Wai ko kun san akwai ƙasar da ta haramta cin cingom wa 'yan ƙasanta? Har idan aka kama ka kana sai da cingom a ƙasar, zaka iya tafiya gidan yari. Ƙasar Singapore ita ce ƙasar da ta haramta wa 'yan ƙasanta cin cingom tun a shekarar 1992, wato tsawon shekaru 33 da suka wuce kenan. Dalili kuwa shine yadda mutanen ƙasar ke yadda cingom ko manna ta a duk yadda suka ga dama, wanda hakan ke sa gwamnati kashe maƙudan kuɗi kafin su iya ciccire ta. Ana cikin fama da wannan damuwar kuma sai kwatsam aka samu wani mashahuri ya jefa cingom a ramin ƙofar jirgin ƙasa, wanda wannan dalili ya sa ƙofar jirgin ƙasan ta ƙi buɗuwa, sai da aka shafe awanni ana fama, ga kuma jama'a a cikinta. Wannan dalilin ne ya ƙara fusata gwamnatin ƙasar Singapore ta kafa dokan hana cin cingom a ƙasar ta baki ɗaya. Yadda ta fara da rufe kamfanonin haɗa cingom, sannan ta haramta shigowa da ita ƙasar ta baki ɗaya. Idan aka kama ka kana sai da cingom a ƙasar Singapore, zaka biya tara ta dala 2,000. Idan kuma aka kama ka ka shigo da ita ƙasar, zaka biya tara ta dala 100,000, sannan a tura ka zuwa gidan yari yadda zaka shafa shekaru 2 ko fin haka. Zaka iya samun daman cin cingom ne kaɗai a ƙasar bayan likita ya rubuta maka ita kamar magani, sannan ka tafi da rubutun likitan shagon sai da magani ka saya. Shin kuna ganin dokar da wannan ƙasa ta ɗauka ta dace?